Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu. Masu sauraro, ku gyara zama, haɗi da karkaɗe kunnuwanku don jin yadda labarin zai kasance. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Kwance take a gado, ga dukkan alamu bacci take yi. Shiru gidan tamkar babu kowa a area ɗin da take. Domin kuwa ƙarar AC ce ke tashi kawai a bedroom ɗin. Buɗe ƙofar bedroom ɗin aka yi, ganin yadda Sultana ta yi kwance ya sa wanda ya shigo ya juya zai fita. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Me ya kawo ki?" Yarinyar da ke tsaye bakin ƙofar jiki na rawa ta ce, "Dama saƙo ne aka kawo wa Alhaji kuma baya nan, shine na zo na kawo miki." Sultana ta miƙe cikin fushi tare da cewa, "Wannan ne dalilin ki na shigo min bedroom?" Yarinyar ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri." Sultana ta miƙe ta ce, "Kafin na buɗe ido na ki fitar min daga ɗaki." Da sauri yarinyar ta fita. Sultana ta miƙe tare da dafe kanta, alamu ciwo yake mata. Sultana ta miƙe tare da dafe kanta, da alamu ciwo yake mata. Miƙewa ta ta nufi balcony ɗinta, tana zuwa ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun gurin. Magazine ɗin da ke gurin ta ɗauka tana dubawa. Ta kai kusan one hour a nan kafin ta miƙe ta koma bedroom ɗin. Toilet ta shiga ta yi wanka ta fito ɗaure da towel ɗinta. Wurin mirror ta nufa ta zauna tana kallon kanta, ganin yadda duk ta rame cikin yini biyu. Lotion ta ɗauka ta shafa, sannan ta miƙe ta buɗe wurin kayanta. Wata doguwar riga black ta ɗauko ta saka tare da gyara gashin kanta da fesa turare a jikinta. Wayanta ne ya fara ringing, ta kai kallonta kan wayar. Nuhu ta ga an rubuta a jikin number. Sultana ta yi tsaki tare da komawa balcony ta zauna. A garin Abuja kuma, Habib ne zaune a ofis ɗinsa, da alama aiki ya yi mishi yawa. Turo ƙofar aka yi, ya ɗago yana kallon ƙofar. Wata mace ce ta shigo tare da cewa, "Sir, time ya yi, zan wuce don har an kusan sallar magariba." Habib ya kalli watch ɗin da ke hannun shi, ya ga 6:25, ya ce, "Okay, you can go. Idan na gama ni ma zan wuce." Juyawa ta yi ta fita. Habib ya ci gaba da aikin shi, yana zaune ji kiran sallah. Miƙewa ya tare da ɗaukar wayar shi da sauran kayan shi. Fita ya nufi motar shi da ya yi parking ya shiga. Bai tsaya ko ina ba sai wani babban masallaci. Fitowa ya yi alwala ya bi jam'i. Suka gama ya fito ya ɗauki hanyar zuwa gida. Yana zuwa mai gadi ya buɗe mai ya shiga. Parking ya yi ya fito ya shiga ciki. Yana shiga da gudu Iman ta zo tana faɗin, "Uncle is back." Habib ya ɗauke ta tare da cewa, "Eh, uncle is back, but yau na gaji Iman. Please a bar wannan wasan yau. I am tired." Iman ta turo baki tare da cewa, "Okay, but gobe za mu yi doubling ɗin shi." Ya yi murmushi tare da cewa, "Agreed." Murya suka ji tana cewa, "Habib, ka dawo?" Ya ce, "Wallahi yaya, kuma na gaji yau." Ta yi murmushi tare da cewa, "To Imam, a bar uncle ya huta ko?" Imam ta ce, "To mommy," ta faɗa tare da saukowa daga hannun Habib. Ta yi cikin gida da gudu. Habib side ɗinsa ya nufa, ya shiga ya ajiye phone ɗin shi, ya shiga toilet. Wanka ya fito ya canza ƙananan kaya. Rest chair ɗin da ke bedroom ɗin ya zauna, ya duba calls ɗin da aka yi mishi wanda bai yi picking ba. Yana cikin haka Imam ta shigo tare da cewa, "Uncle, mommy ta ce dinner ɗinka yana dining." Habib ya yi murmushi tare da cewa, "Okay, ina zuwa." Fita ta yi, Habib sai da ya kusan one hour kafin ya fito. Ba kowa dining ɗin. Zama ya ya fara cin abinci, sai ga Zee ta zo. Zama ta yi tare da cewa, "Habib, wai ba za ka rage ma kanka wannan aikin ba? Throughout 24 hours kana yin aiki fa, kana shiga haƙƙin kanka." Habib ya ce, "Sister Zee, na fa saba, kuma kin gani aikin baya damuna, ina jin daɗin aikina." Zee ta ce, "To yanzu ranar da kai aure kuma fa, Ka san kuwa ba kowace mace ce za ta iya yarda da rashin ba da time ɗinka ba. Habib ya ce, "To gaskiya ni fa saboda wata ba zan takura ma kaina ba. For now ni ba batun aure a cikin list ɗina. Matan yanzu duk rubbish ne, ba su da kamun kai. So wallahi babu wadda take gabana a yanzu."
Zee ta yi murmushi tare da cewa, "Habib, kana da wani ra'ayi gaskiya, saboda ina da mai tabbatar ma dole sai an samu mace mai irin halinka, wadda bata damu da kulawar miji ba." Habib ya ce, "To kin san kowa da irin wanda Allah yake haɗa shi zama." Haka suka yi ta tattauna maganar. Bayan Sultana ta gama sallah tana zaune akan abin sallah, again wayanta ya ƙara ringing. Sultana ta ja tsaki tare da miƙewa tana naɗe abin sallar. Tana gamawa ta fito falo, ba kowa sai masu aiki da ke kai komo. Sultana zama ta tana kallon TV. Sallama aka yi, Sultana ta amsa tare da faɗin, "Momi, sannu da zuwa, yau kin yi dare." Momi wadda tana tafiya take cewa, "Sultana, wallahi aiki ya yi min yawa a ofis, that is why na yi dare. Ki sa a dafa min ruwan tea, bari na yi wanka." Sultana ta miƙe ta shiga kicin tare da faɗa musu su ɗora ruwan tea. A kan dining aka ajiye ma Momi. Sai da ta gama shirinta sannan ta fito sanye da kayan bacci. Zama ta yi ta sa aka miƙo mata tea ɗin tana sha. Sultana da ke zaune bata ce komai ba. Momi ta ce, "Wai baki da lafiya ne?" Sultana ta ce, "Lafiya na ƙalau, Momi." Momi ta ce, "To shi kenan, yaushe za ki koma school ne?" Sultana ta ce, "Next week, sai na gama shirye-shirye na." Momi ta ce, "To Aiman ta faɗa miki za ta dawo gobe an yi kandi ko?" Sultana ta ce, "A'a, bata faɗa min ba, amma na ga kiranta ban yi picking ba ne." Momi ta ce, "Ki je ki kwanta mana idan bacci kike ji, kina magana kamar wadda ke ciwon baki." Sultana ta yi murmushi tare da miƙewa ta yi sama. Momi cikin ranta ta ce, Sultana, wannan miskilanci naki ya yi yawa wallahi." Washe gari a garin Abuja, Habib bayan ya gama sallar asuba ya yi wanka ya shirya cikin black kayan shi wanda suka yi mishi kyau tamkar ba Bahaushe ba. Fitowa ya yi, time ɗin Zee na shirya su Imam za su je school. Habib ya ce, "My Imam, good morning. How are you doing?" Imam da sauri ta yo inda yake tare da rungume shi ta ce, "I am fine, uncle." Ya yi murmushi tare da yi mata kiss a face ɗinta. Ya ce, "Ok, to zan tafi ko?" Zee ta ce, "Habib, breakfast ɗinka fa?" Ya ce, "No, ki bar shi, na makara." Zee ta ce, "To sai ka dawo." Ya fita motar shi ya shiga ya tafi. Bai tsaya ko ina ba sai ofis ɗin shi. A garin Kaduna, tun da safe Momi ta wuce aiki, time ɗin Sultana ko tashi ba ta yi ba. Sultana bata farka ba sai 11. Miƙewa ta yi ta shiga wanka. Riga da skirt ta sa na atamfa wanda suka yi mata kyau sosai. Abinka da fara ta yi kyau sosai. Falo ta fito ta yi breakfast. Ta koma saman bedroom ɗinta, a balcony ta zauna tana kallon duk abin da yake shige da fita. Gate ta ga an buɗe, mota ta shigo. Parking aka yi. Aiman ta fito da gudu ta yo cikin gida. Sultana kuwa cikin ranta ta ce, "To fa za ta zo ta dame ni. Oh God." Tana shirin miƙewa Aimana ta shigo ɗakin da gudu ta rungume Sultana. Sultana ta ce, "Aimana, kar ki karya ni fa." Aimana ta ce, "Sister, wallahi na yi missing ɗinki." Sultana ta ce, "Ok, yanzu dai ya isa, kaina yana yi min ciwo, ba ni da lafiya. Please ki je ki huta, ni ma ina so na huta." Aimana ta ce, "Ok, bari na je ko wanka na ɗan yi." Fita Aimana ta yi, Sultana ta rufe ƙofar bedroom ɗinta da key. Kwanciya ta yi tana mai da numfashi saboda ihun da Aimana ta yi mata ya sa mata ciwon kai. Wayanta again ya fara ringing. This time dai Sultana ta ɗauka. Cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Please no, I am not in the mood da zan yi magana. Ka bari sai wani time ɗin." Bata jira me zai ce ba ta kashe wayar duka ma. Sultana bata buɗe ƙofar ba sai 1 bayan ta yi sallah. Fitowa ta yi, time ɗin Aimana na zaune a dining tana cin abinci. Sultana ta ce, "Aimana, ana ta lunch?" Aimana ta ce, "Eh, Mommy, sai dare ko?" Sultana ta ce, "Eh." Sultana bata sake yin magana ba har ta gama abin da take ta koma bedroom. Abuja City. A garin Abuja, Habib again kamar yadda ya saba tashi 6:20 haka ya bar ofis. Sallah ya tsaya yayi sannan ya wuce gida. Yana zuwa ya shiga toilet ya yi wanka. Ya sa ƙananan kaya. Wayan shi ne ya fara ringing. Ya ga Abba ne yake kiran shi.
Habib cikin tsoro ya ɗau wayar tare da yin sallama. Ban san me ya ce mishi ba, ya ce, "To, insha Allah." Yana ajiye waya ya yi nishi tare da cewa, "Ya salam."
Zama ya yi tare da dafe kai saboda gajiyar da ke tare da shi. Key ya sa ya rufe bedroom ɗin ya kwanta kawai. Sultana kuwa bayan ta yi sallan magariba, wanka ta shiga, ta fito ɗaure da tawul tana goge gashin kanta. AC ɗin bedroom ɗin ta ƙara ma gudu. Sanyi duk ya buge ɗakin. Knocking ɗin bedroom ɗin aka yi. Sultana ta mai da hankali a wurin ƙofar. Housemaid ɗin gidan ta shigo ɗauke da flask na ruwan zafi a kofi. Ajiyewa ta yi a side bed tare da cewa, "Sultana, ga tea ɗin." Sultana ta ce, "Okay, je ki, kuma ki ce musu kar wanda ya sake zuwa side ɗina." Ta ce, "To." Fita ta yi daga bedroom ɗin. Sultana ta shirya cikin kayan bacci. Ruwan Lipton ta haɗa tana sha, sannan ta kunna laptop ɗinta, daga haka har ta yi bacci. Washe gari tun asuba bayan Aimana ta yi sallah ta nufi bedroom ɗin Momi. Sanda ta shiga, Momi na shirin fita aiki. Aimana ta ce, "Momi, ina kwana?" Ta ce, "Lafiya lau Aimana, jiya na dawo na tadda ke kina bacci." Aimana ta ce, "Momi, na yi ta jiran ki baki dawo ba har na yi bacci." Momi ta ce, "To, congratulation, an yi graduation." Aimana ta yi murmushi tare da cewa, "Momi, I thought yau za ki zauna da mu." Momi ta ce, "Haba Aimana, ke ba yarinya ba sai an zauna da ke, ko baki ga Sultana ita kaɗai take rayuwa a gidan nan ba?" Aimana ta ce, "Momi, ai ya kamata kina ba mu time ɗinki ko kaɗan. Rashin samun kulawarki yasa Sultana duk ta zama wata miskila. Ko magana aka yi mata sai ta ce ciwon kai. Ba ta son mutane ko kaɗan. Ko ni yanzu ba shiga harkata take yi ba." Momi ta ce, "To meye ba gashi ta huta ba? Yanzu dai ki bari sai na dawo za mu yi magana. Ki bar ni na shirya, kin ga yau Friday ƙaramin time, ki bar ni na shirya, kin ga yau Friday ƙaramin time ne." Aimana ta ce, "To Momi," ta faɗi tare da fita. Tushen labarin. Sultana yarinya ce 'yar kimanin shekara 21, miskila.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.